إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda bisa yardarsa da amincewarsa ya sake kaddara mana haɗuwa a yau a wannan masallaci namu mai albarka domin ci gaba da tunatar da juna da muke a wannan wata mai daraja na Ramadan, a wannan rana ta Asabar 18 ga watan Ramadan, hijira shekara 1447, daidai da 7 kuma ko ga watan March 2026 a kalandar 'yan uwa masu karɓar albashi. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa wanda ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan rana domin ci gaba da wannan karatu, da fatar Allah Maɗaukaki ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da rahamarsa da ya karɓi azuminmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa wanda za su sami gafara da rahama da ‘yanci a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya mana jagoranci baki ɗaya. A ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Muddathir. Jiya mun gabatar da bayanin mu kashi na uku akan waɗancan ayoyi na 8 zuwa na 10, kuma insha Allahu ta'ala a yau za mu ci gaba. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya fayyace mana matsalar da za ta faru a ƙiyama da kuma nuna cewa alƙiyama yini ne wanda yake cike da matsaloli masu ɗimbin yawa, musamman ga wanda yake kafiri ba zai sami alƙiyama da sauƙi ba. Dalili, bai yi imani da Allah ba, kuma ya tabbatar halaka zai yi. Amma mumini zai same shi da sauƙi saboda Allah ya taimake shi a duniya ya yi imani. Da haka muka ce lallai ne mutum ya yi imani da Allah, ya dage wajen bin Allah. Idan mutum ya dage wajen bin Allah, to Allah zai sauƙaƙa masa ayyukan alkhairi da zai yi don ya samu sauƙi a ƙiyama. Sannan za a ainihin ƙuntata masa ayyuka na sharri, ya zamanto ba zai iya aikata su ba, domin su ne za su jawo masa matsala a ƙiyama. Amma duk mutumin da ya ƙi bin Allah Maɗaukakin sarki akan abin da Allah ke so, to uƙubar da za a yi masa shine za a hana shi yin ayyukan alkhairin da zai ji sauƙi a ƙiyama. Wannan kuma shine uƙuba mafi girma da ɗan adam zai fuskanta, ya zamanto an rufe zuciyarsa, an rufe tunaninsa, an hana shi yin ayyukan alkhairi da zai aikata, balle ya samu rahama a ranar alƙiyama kuma ya samu sauƙi. Wannan ita ce uƙuba mafi girma da ɗan adam zai fuskanta. Muna roƙon Allah ya tsare mu.
Shine muka buga misali da cewa idan kana son ka fahimci haka, kamar yadda Sheikh Al-Munajjid ya faɗi, da zarar ka ga ayyukan alkhairi suna ma wahalan aikatawa, to ka koma ka yi nazari sosai. Matsala ta riga ta samu imani, domin imani yana tsufa, yana lalacewa, yana rauni. To kuma alama daga cikin manyan alamomi shine kaga aikin alkhairi yana ma wahalan aikatawa, sannan kaga aikin sharri baya ma wahalan aikatawa. To wannan alama ce cewa akwai matsala. Idan kuma aka ci gaba a haka, to fa a ƙiyamar ma za a sha wahala. Muna roƙon Allah kariya, ya mana jagoranci zuwa ga abin da yake so, ya sauƙaƙa mana aikata alkhairi da yake so kuma yarda da su. Allah Maɗaukaki ya hana mu aikata ayyukan sharri wanda za su jawo mana matsala a ƙiyama, ya sa mu samu alƙiyama da sauƙi matuƙa. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Ayoyin da za mu duba a yau, ko malam zai karanto mana su a matsayin ayoyi da suke bin wannan, tun daga aya ta 11 har zuwa kan aya ta 30 a cikin wannan surar. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su ne akan mutum guda don ya mayar masa da martani akan abin da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Alƙur'ani. Ya duba ayoyi nawa kenan, tun daga aya 11 har aya 30 a jere Allah yana mayar masa da martani. Wannan ya isa ka gane cewa ba a taɓa Allah Maɗaukaki ko addininsa ko annabinsa kuma a tafi haka kawai. To za mu ji irin martanin da Allah ya mayar masa da kuma dalilin da ya sa Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Mu gabatar da su insha Allah ta'ala gwargwadon abin da ya samu. Wanda ƙarin bayani ne ka ga cewa shi wannan bawan Allah, abin da ya aikata yana cikin abin da ya jawo masa fushin Allah, wanda ya sa ya tabbata zai mutu akan kafirci kuma zai shiga wuta. Yana cikin mutanen da Allah ya declare ɗinsu ‘yan wuta tun daga duniya. To kaga babu hasara da tafi wannan. Kamar yadda akwai mutanen da aka tabbatar musu da aljanna tun daga duniya, haka nan akwai waɗanda aka tabbatar musu da shiga wuta tun daga duniya. Muna roƙon Allah ya kare mu da wuta. Arama, ka karanto mana ayoyin nan, sai mu yi bayani da za mu yi a taƙaice a kansu kafin mu shiga detail a hankali. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Waɗannan su ne jerin gwanon ayoyi guda 20 da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar yana mayar da martani ga wannan ja'iri. Ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayoyin nan Da Allah ya saukar tun daga aya ta 11 a suratul Muddathir har zuwa wannan aya ta 30 sun sauko ne akan Al-Walid bin Al-Mughira. Al-Walid bin Al-Mughira yana cikin mutanen da Annabi Allah da kansa ya tabbatar cewa ‘yan wuta ne su tun daga duniya. Shi yasa Dr. Murad ya tattaro su, ya rubuta littafi a kansu, ya sa su masu suna Al-Thalathuna Al-Mubashsharuna bin Nar. Su 30 ne. Allah ya tabbatar musu da certificate na shiga jahannama tun daga duniya. Kamar yadda akwai Al-Thalathuna Al-Mubashsharuna bil Janna. Al-Walid bin Al-Mughira a lokacin da ayoyin suka sauko, aka ce a garin Makka ba wanda ya fi shi, babba ne, mai kuɗi ne, kuma akwai ilimi, akwai fasaha. To amma abun haushin shine kuma ga kafirci. Sai zamanto duka wannan ba su yi masa amfani da komai ba. Gashi Allah ya tabbatar zai shiga wutan saƙara. Malamai suka ce duk inda ka ga irin wannan, kamar yadda ya tabbata dangane da Abu Lahab, abinda wannan ke nunawa shine lallai zai mutu akan kafirci. Tunda har Allah ya tabbatar masa da shiga wuta, to lallai zai mutu kafiri. Abu Lahab da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da tabbat yada a kansa, duk da yana kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya ce sayasla naran zata lahab, ko ba haka ba? Ya ce masa wa imra'atuhu hammalatul hatab, shi da matarsa Ummu Jamil ko Arwa. Kaga mu'jizar Alqur'ani shine duk mutumin da Allah ya ce zai mutu, zai shiga wuta, to zai mutu a kafirci. Kuma dukkaninsu sun mutu a kafirci. Amma mumini, in Allah ya ce ya yarda da mutum, to tabbas zai mutu akan imani. Shi yasa misali a suratul Fath ya ga wa sahabbai laqad radiyallahu anil
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Sheikhul Islam ya ce wannan ayar tana tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani. Allah ya ce ya yarda da waɗannan sahabbai duka da suka yi wa Annabi mubaya'a a sulhul Hudaybiya. Wannan bai'atul Ridwan da ake faɗi. Shi yasa Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Su wajen mutum 400,000, Allah ya ce duk 'yan aljanna ne. Kuma manzo Allah ya ce babu wanda zai yi wannan mubaya'ar face ya shiga aljanna. To kaga sai ya tabbata sun mutu akan imani. Amma waɗannan da Allah ya riga ya tabbatar za su shiga wuta, to kuma sai suka mutu akan me? Kafirci. Muna roƙon Allah kariya daga shiga wuta. Malaman Ƙur'ani sun tabbatar kamar yadda ya zo duka littattafan tafsiri, akwai hadisi da ya tabbata shine Allah Maɗaukaki ko Annabi ya faɗi dangane da waɗannan ayoyi a wannan littafi na Asbabun Nuzul na Al-Wahidi da na As-Suyuti da sauran malaman Ƙur'ani duka sun tabbatar, kuma ya tabbata hadisin ya inganta, hadisin Al-Hakim An-Naisaburi wanda aka rawaito daga Ibn Abbas. Sheikh Murad da ya zo zai magana akan wannan ja'irin Al-Walid bin Al-Mughira a wannan littafi nasa Al-Thalathuna Mubashsharuna bil Janna, bin Nar, afwan, Al-Thalathuna Mubashsharuna bin Nar, abinda ya ce shine, ya ce idza qara'ta aw sami'ta an hadha al-utul Al-ghalid. In ka ji labari ko ka karanta labarin wannan mai busasshiyar zuciya ko mai ƙaton cikin kuma wanda yake mai kaushin hali, ya ce duk lokacin da ka karanta waɗannan ayoyi a kansa ko ka ji labari an kira sunan Al-Walid bin Al-Mughira, ya ce abin da zaka fara cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Yace domin ya cancanta a nemi tsari da shi. Allah ya tsare mu. Imam al-Hakim ya rawaito hadisi, hadisin ya inganta daga Ibn Abbas, wanda wannan hadisi malaman hadisi sun tabbatar da shi ala sharti Bukhari, cewa Al-Walid bin al-Mughira wata rana sai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqara alaihi al-Qur'an, Annabi ya karanta masa al-Qur'ani, sai ya likimo, faka'annahu raqqala, kamar irin abun ya ratsa shi ne, kuma tabbas abun ya kama masa hankali. To amma tunda ƙaddara ta riga fata, an riga an tabbatar cewa zai mutu akan kafirci, to kaga ba zai taɓa yin imani ba. To wannan labari sai isa wajen ra'sul kufur Abu Jahl. Abu Jahlin sai ji labari cewa Al-Walid bin Mughira ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saurari Alƙur'ani daga wajen manzon Allah, kuma ana kyautata zato kamar abun ya ɗan taɓa shi. Kar ku manta Abu Jahlin ɗin nan shi ya hana Abu Talib musulunta, ko ba haka ba ne? Lokacin da Abu Talib manzon Allah ya yake cewa da shi ce la ilaha illallah, kalima ahajju laka biha inda Allah, ba shi ba ne yake cewa da shi atarghabu an millati Abdul Muttalib, sai ka bar addinin gargajiya, addinin kai da kakanni, ka shiga addinin yara, ka bar wa mutane abun faɗa. Haka yi convincing ɗinsa har ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ya zama ita ce akhiru kalamihi a duniya, ya mutu. Da haka Fir'auna ne na gaske Abu Jahal ɗin nan. Sai ya same shi ya ce ya kaga Alwalid kawunsa ne, ya ce am inna qaumaka yuriduna an yasma'u laka an yajma'u laka malan liyu'tukahu. Mutanenka, ma'ana Qurayshawa, sun yi meeting, sun decide cewa za su tattara ma dukiya masu yawa su baka. Me za ka yi da shi? Suna so ne ka je ka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ka fuskanci wannan abun da ya zo da shi, ma'ana ka yi faɗa da shi. Saboda da yawa ai wani lokaci masu kuɗi ai suna amfani da kuɗinsu don su ga cewa addini ko sunna ba ta yaɗu ba. Kaga ashe ba a kansu aka fara, tuntuni akwai wannan tarihi. Da haka za su tara kuɗi su ba shi ya je ya faɗa da manzon Allah, ya yaƙi da shi, ya tabbatar cewa wannan da'awar tashi ba ta yi nasara ba. Alwalid sai ya faɗa wa Abu Jahal, sai ya ce amma laqad alimat Quraish anni min akthariha malan. Su Quraisha wannan da kake faɗa sun san cewa ni na fi su kuɗi. Da haka batun a haɗa mun kuɗi ma bai taso ba. In dai faɗa da Muhammadu ne ba sai an tara mun kuɗi ba, domin ba wanda ya fi ni kuɗi. Eh, ba wanda ya fi ni kuɗi a cikinsu.
Saboda shi ya san kawai wata magana ce ake so a yi, a nuna masa cewa dai ana so dai ya jagoranci wannan faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma su sun san na fi su kuɗi, da haka bana buƙatar kuɗinsu. Anta karihun lahu. Lallai muna son sai ka faɗi wata magana akan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda zai tabbatar wa mutanenka cewa baka yarda da shi ba kuma ka tsane shi. Saboda ganin da ake kana zuwa wajensa, wani lokaci kuna haɗuwa ko Abubakar ne Siddiq, mutane suna kokonto game da cewa ko dai ka fara ƙoƙarin bin sa ne, da haka ka fito fili kai wata magana, kai wani declaration da zai tabbatar cewa ba tare kake da shi. Ka kalli wannan Fir'aunan Abu Jahal. Da haka lallai dai sai ya tura shi ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta'addanci. Ya ce masa to me kake so na ce? Wa ma za aqul, me zan ce? Ya ce na rantse da Allah, ko kun sani babu wani a cikinku wanda ya fi ni sanin waƙa. In dai waƙe ne na Larabci, kaga kalli ni'imar da Allah ya ba wannan mutum. Ga ilimi, ga dukiya. Ya ce kun san na fi ku sanin waƙoƙi. Ya ce kai duk wata waƙa da za a yi na Larabci, ya ce kai har waƙoƙin aljanu na sani. Ya ce to wallahi ma yushbihu alladhi yaqulu shay'an min hadha. Abinda Muhammadu yake faɗa bai yi kama ko kaɗan da waƙa ba. Kaga wa shahida shahidun. Ya ce abin da yake faɗi ni a iya zaman da nake zuwa na saurare shi ba abin da ya kama da waƙe a cikin maganganunsa. To amma kaga tunda Allah bai ƙaddara zai imani ba, bai yi ba. Ya ce wallahi inna liqawlihi la halawa. Ya ce maganganunsa suna da daɗi, suna da zaƙi, in ka saurare su suna da daɗin ji sosai. Ya ce wa inna alaihi la talawa, suna da danshi, lallai in ka ji su sai sun ratsa ka. Ya ce kai maganganu ne wanda in ka ji su suna cike da haske sama da ƙasa. Ya ce kuma wallahi wa innahu la ya'lu wa ma yu'la alayhi, kuma maganganunsa suna sama da kowace irin magana, ba wata magana da ta fi tashi. Kalli irin wannan shaidar, ya tabbatar cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Abu Jahalin yana jin waɗannan maganganu sai ce gaskiya, ya ce kai wa innahu la yuhattimu ma tahtahu, maganganunsa suna rusa duk wata maganar da ba ita ba ba. Sai ce wallahi la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi shay. Mutanenka ba fa ba za su yarda da kai ba sai ka faɗi wata magana akan Muhammadu. In dai baka faɗi wata mummunar magana ta ɓatanci a kansa ba, to mutane fa ba su yarda da kai ba. Saboda ana ganin cewa ɗan zaman nan da kake zuwa kana yi da shi kamar fa ya fara kwasar ka za ka wuce. To mu kuma muna ganin babba ne kai a cikin mu, bai kamata a ce ka je ka bi addinin yara ba. Kalli masifa. Sai ce to shikenan, fada'ani hatta ufakkir, ƙyale ni zan yi tunani. Ko ƙyale ni zan yi tunani me zan faɗa a kansa saboda na ɓata shi. To shine sai ya je falamma fakkar, Abdullahi bin Abbas ya ce da ya gama tunaninsa sai ya ce to abinda zan faɗa muku game da shi, hadha sihirun yu'thar, sihirun yu'thar ya'thiruhu an ghairi. Kawai da muqaddar Fa qutila kaifa qaddar thumma qutila. A can me ya faɗa? Yace in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Kawai maganganu ne na sihiri. Wa dharni wa man khalaqtu wahida. Ka duba ka ga irin wannan musiba, da kansa ya yarda cewa Alƙur'ani gaske ne, kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake faɗi, ma'ana Alƙur'ani ba ta yi kama da wani abu na waƙe da suke jingina masa ba. Inda sun ce Ƙur'ani waƙa ne, ko ba haka ba ne? Sun ce sihiri ne, bokanci ne. Shi yasa a ɗaya ruwayar wanda aka rawaito daga shi Mujahid, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce shi Abu Jahl, abin nan Al-Walid bin Al-Mughira, abin da ya faɗi wa Abu Jahl a lokacin da ya zo ya masa waɗannan bayanai, cewa an ga yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana shiga da fita, sai ke cewa Mujahid ya ce Walid bin Al-Mughira ya kasance yakan zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da yawa, yakan zo wajen Sayyidina Abubakar, har sai da Qurayshawa suka fara zaton cewa musulunta zai yi. Ina fatar mun fahimta. Suka fara zaton musulunci zai. Kaga ai dalilin kenan da yasa Abu Jahlin ya zo ya tinkare shi da waɗannan maganganu. Saboda ganin yana zuwa yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sauraron sa, yana haɗuwa da Sayyidina Abubakar yana sauraron sa, kuma shine babban wazirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ya sami Abu Jahl ya same shi. Ya ce da shi inna Quraishan tas'umu annaka innama ta'ti Muhammadan wa ibn Abi Quhafa tusibu min ta'amihima. Kaji ya zo zai faɗa masa baƙar magana. Qurayshawa fa sun fara cewa zuwan da kake wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tunda shi Muhammadu ne zai baya cewa annabi manzon Allah ko, da kuma ɗan Abu Quhafa, kaga sai na Abubakar ne ba zai faɗi ma sunansa ba. Ce sun fara zargin cewa kana zuwa wajen su ne don ka cinye masu abinci. Kaji maganar banza. Kuma shi ya san cewa Al-Walid bin Al-Mughira mai kuɗi ne. So maganan abinci ba zai kai shi wajen ba. Amma ya faɗa ne don ya yi, don ya ingiza shi, ya tunzura shi, ya ɓata masa rai. Sai ke cewa Walid ya gaya ma Abu Jahal, ya ce amma ku kun sani, ku mutane ne masu daraja, masu hankali. Haka ne? Ya ce eh. Ya ce wa annakum taz'umuna anna Muhammadan majnun, kuma kuna cewa shi bai da hankali, ko ba haka ba ne? A Ƙur'ani ba sun faɗa ba? Har Allah ya wanke shi, me Allah ya ce wai? A nun.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
A suratul Qalam sai da Allah ya rantsuwa sannan ya ce shi ba mai taɓin hankali ba ne. Farkon surar Nun.
نون.
Alƙalami ke rubutawa na alkhairi. Allah ya ce wallahi kai ba mai taɓin hankali ba ne game da ni'imar da Allah ya maka. Ni'imar manzanci da Allah ya maka bai sa ka zama mai taɓin hankali. Ƙur'ani a wurare da yawa Allah ya nuna mana ai babban rashin hankali shine ƙin bin dokokin Allah. Shi yasa za ka ga yana kwatanta mutanen da ba sa bin dokokin Allah da cewa dabbobi ma sun fi su hankali. Saboda me yasa Allah ya ba mu hankali? Don mu san dokokinsa, mu san shari'arsa kuma mu aiwatar da su.
Kenan mutumin da ya zaɓi kafirci ko ya zaɓi ya butulce wa Allah Maɗaukaki kamar da Alwalid ya yi, Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi ‘'ya'ya, kamar da zai faɗa mana duka ni'imomin da ake buƙata Allah ya yi masa, amma ya ga ba abin da zai sai ya butulce wa Allah. Babu butulcin da ya fi wannan. Ashe rashin hankali na haƙiƙa shine ka bijire wa dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka in ka karanta ayoyin Alƙur'ani da yawa za ka ga Allah yana siffanta mutanen da ba sa aiki da addini ko shari'a da cewa su ne marasa hankali. Shi yasa ya ce wa hal ra'aytumuhu yatakahan, kun taɓa ganin shi yana yin bokanci? Kalla fa, shi ke faɗin alkhairi game da manzo Allah, amma kuma a ƙarshe kalli yadda ya ƙare. Yace kun taɓa gani yana yin bokanci? Qalu Allahumma la, suka ce babu. Yace taz'umuna annahu sha'ir, kuna da'awar cewa shi mawaƙi ne, ko ba su ce Alƙur'ani waƙa ba ce, kun ce waƙe ne, kun taɓa ganin shi yana yin waƙa? Suka ce a'a. Yace to fatas'umuna annahu kadhab, kun ce shi maƙaryaci ne. Fa hal jarrabtum alayhi shay'an min al-kadhib, kun taɓa ganin yayi ƙarya? Kun taɓa fahimta ko ku ji wani abu na ƙarya daga wajensa? Kalli irin wannan shaidar. Kuma dukkaninsu sun yarda da wannan. A lokacin da ya kira ‘'yan uwansa bayan dutsen nan sun tinkaro ku za su kawo muku yaƙi, za ku yarda? Me suka faɗa masa? Suka ce eh, saboda ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba. Shine a nan yake tambayar su, mun taɓa kama shi da wata ƙarya? Yace suka ce ba mu taɓa kama shi yayi ƙarya ba. To sai Qurayshawa suka ce to tunda ka ce shi ba mawaƙi ba ne, shi ba mai taɓin hankali ba ne, shi ba maƙaryaci ba ne, to waye shi? Famahu, me shi? Sai ce fama huwa illa sahir wa ma yaquluhu sihir. Kawai mai sihiri ne, abinda da yake faɗa sihiri ne wanda yake rawaitowa daga wasu mutane. Shine sai Allah ya ce innahu fakkara wa qaddar fa qutila kaifa qaddar, har zuwa can inda yake cewa in hadha illa sihrun yu'thar. To wannan a dunƙule shine bayani dangane da jimlar dalilin saukar waɗannan ayoyi. Mayar da martani ne ga wannan kasurgumin kafiri wanda tun daga duniya Allah Maɗaukakin sarki ya yi declaring ɗinsa ɗan wuta. Ya faɗi kuma irin ni'imomin da ya yi masa, ya kuma butulce wa Allah. Su ne abubuwan da insha Allahu ta'ala za mu kalla cikin wannan ayar. Sannan bayan nan Allah ya fito da wasu siffofinsa manya munana guda 10 ya faɗa cewa ya tattara duka waɗannan siffofi na rashin kirki da rashin mutunci da na kafirci, wanda duk musulmin da ya kuskura ya siffantu da su, to akwai matsala a kansa. Kuma ƙarshe ya yi mummunar mutuwa a kan kafirci, ya mutu kafiri bai yi imani ba. Saboda a nan Allah ya ce sa'uslihi saqar, kamar yadda ya faɗa wa Abu Lahab sayasla naran, tunda ko har Allah zai ce sai ya shiga wuta, to ba yadda za a yi imani kuwa. Domin shi Allah shine alimul ghaibi wa shahada. Nabi Nuhu alaihi salam lokacin da yayi wa'azin yayi wa'azin ya gaji, Allah ya tabbatar ba wanda me Allah ya faɗa masa, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ce to yanzu an gama, ba wanda fa zai sake yin imani. Da haka yanzu me ya rage? Kawai ka je ka shirya, lokaci yayi za a tafi. To kaga wannan mu'jizar Alqur'ani. Abu Lahab da Allah ya gaya masa sai sulana, daga lokacin da aka saukar da surar zuwa mutuwarsa sai da shekara 10. Shekara 10 bayan saukar suratu Tabbat Yada sannan ya mutu, amma kuma bai imani.
Me yasa? Don Allah ya riga ya ce ɗan wuta ne shi. Kaga ba a sa masa hope cewa zai me zai imani. Amma kaga wanda ba su ba, duk mutumin da ba Allah ne ko manzonsa ya ce ɗan wuta ba ne shi, to matsalar ita ce kar ka yadda ka tura shi wuta. Ina fatan mun fahimta, saboda haƙƙin yi wa mutane hukunci ba hannunka yake ba. Kai ka sani fa yasbiqu alaihi alkitab zai iya yin aiki a kansa. Za ga mutum kasurgumin mai tsiya ne, sai ya kusa mutuwa sai Allah ya canza shi. Haka manzo Allah ya ce in Allah yana son ɗan adam da alkhairi, sai ya kusa mutuwa sai Allah ya canza shi, sai ya zama mutumin kirki. Yana mutuwa sai ya me? Sai shiga aljanna. Innamal a'mal bil khawatim. Wani kuma kaga yana ta kirkin, sai ya zo dab da mutuwa kuma sai ya lalace. Shi yasa ya zama dole kullum muke faɗa, neman sabati ya fi komai muhimmanci a rayuwar nan. In ka wayi gari, yadda muka faɗa jiya, ni'ima mafi girma shine Allah ya yi ka musulmi, babu ni'ima da ta kai wannan. To amma mutuwa akan imani ya fi kuma wannan muhimmanci, saboda innamal a'mal bil khawatim. Innamal a'mal bil khawatim. Kullum ƙarshe ake dubawa. Idan manzo Allah da kansa kullum yana roƙon Allah sabati, to waye kai? Ba za ka nema ba. Su waɗancan an riga an tabbatar musu saboda lokacin wahayi yana sauka. To yanzu babu wahayi. Me ya kamata mu yi? Sai mu dukufa bayan aiki kuma mu yi ta roƙon Allah sabati. Ka roƙi Allah, Allahumma thabbitni kullum waj'alni hadiyan mahdiya. Allahumma inni as'aluka al-huda was-sadad. Ya musarrif al-qulub, sarrif qalbi ala ta'atik. Ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ga roƙi Allah sabati. Amma su kam tun da an riga an tabbatar musu cewa za su shiga wuta, kaga ba wani abu da ya rage. Ya zo ne daga wa alimul ghaibi wash shahada. To amma kai yanzu tunda babu wahayi, shari'a bata baka dama ka yi declaring wani ɗan wuta ba, sai in ya mutu akan kafirci. Mutumin da ya mutu akan kafirci bai imani ba, a musulunci annabi ya faɗa mana ba kai laifi ba in ka ce ɗan wuta ne shi. Amma mutum kafin mutuwarsa baka da haƙƙi ka tabbatar masa da shiga wuta. Saboda me? Ƙaddarar ba a hannunka take ba. Allah yana abin da ya ga dama. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu Ummul kitab. Control na lauhul mahfuz din a hannunsa yake. Wannan shine background na waɗannan ayoyi kusan guda nawa? 20 wadda za mu fuskanta insha Allah. Kuma mu kalle su a hankali abin da za mu iya. Sannan mu yi alaƙanta su da ayoyin suratul qalam, wadda malamai suka ce su suke bayyana siffar Al-Walid bin Al-Mughira. A nan Allah ya faɗi irin ni'imomin da ya masa, ya butulcewa Allah sai ya faɗi sakamakonsa, saboda sakamakon butulcewa ni'imar Allah. A can suratul qalam kuma Allah ya zayyano siffofinsa miyagu guda 10 wanda ya kamata duk musulmi ya san su don ya guje su. Cewa waɗannan siffofi marasa kyawu nashi su suka jawo masa duka waɗannan masifu. Kuma siffofi ne marasa kyawu. Kuma musulmi ba a san shi da mummunar sifa ba, ko ba haka ba ne? Manzo Allah an aiko shi ne ya karantar da mu halaye na kirki. Waɗannan su ne abubuwa da za mu fuskanta, sannan a ƙarshe mu ji yadda Al-Walid ya ƙare da kuma sanadin mutuwarsa. Ka gane cewa Allah mai iko ne akan komai. Mutum sai ya gama rigima da cika bakinsa, ɗan ƙaramin abu In Allah yana son ya nuna ikonsa da ƙarfinsa, sai ka ga sanadin ya zama ɗan ƙarami, abin da ka raina sai ya zama ma matsala. A nan ne za ka gane girman Allah da ikon Allah, sannan ka gane cewa kai ba kowa ba ne, illa ɗan adam mai shirme wanda bai san ya kamata ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saita tunaninmu da hankalinmu, ya tabbatar da mu akan imani da musulunci har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamansa ya karɓi ibadanmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su samu gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata mai albarka. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad